العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu, ya dawo da mu irin wannan halka, irin wannan makaranta, irin wannan hafla mai albarka a wannan unguwa ta Rimin Kebe, wacce layin Zangon Gabas. A yau muna ranar Alhamis, 1 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 27 ga watan 10 na miladiya 2022, a wannan a ƙofar gida na Malam Umar Mai Shehu. Allah ya saka masa da alhairi cikin dukkanin ɗawainiya da yake yi da gwagwarmaya da yake yi, da shi da sauran dukkanin 'yan uwa a duk inda suke. Allah ya saka kowa da alhairi. Muna maraba da masu tarawa da mu a duniya, musamman a shafin social media, a wannan babban shafi na Shura TV na ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sani Shehu Mai Hula, ita wannan majalisa ta Shura kenan. Wannan shafi na fasaha sadarwa kuma yana kulawar jagorancin Dr. Ali Tamasini, shafin Shura TV. Ko wanda suke tarawa a shafin M Aminu Mai Diwani TV, su ma muna maraba da su a duk inda suke. Haka nan wanda suke tarawa a shafin Ruhul Adab TV, su ma muna maraba da su a duk inda suke. Haka nan akwai wata TV ɗin a Zawiya, Sahibul Faiba TV, su ma muna maraba da su a duk inda suke. Sannan akwai waɗanda suke tarawa a cikin channel na YouTube a shafin Amina A Faira, wato mai Faira, wato YouTube kenan, Amina A Faira. Shi kuma wancan Faila TV ba mu faɗe ta ba ma. Masu Faila TV, in kana sacin za ka rubuta FAI FAILA da attachin na rubutun Arabiya Faiba. Duk wannan in kai sacin za ka sami waɗannan karatuttuka da sauransu, saboda zamani ne da Allah ya haɗa mu a guri guda, kuma duka dai albarkan manzan Allah ce. Mu bature baya burge mu, yauwa Allah shine abin sallamawa. Ya kawo waɗannan abubuwa ne saboda albarkar manzan Allah. Haka nan waɗanda suke tarawa a ɓangaren WhatsApp, su waɗannan dole sai in da lambobinmu. Kamar yadda muke faɗa, in kana son irin waɗannan karatuka na recording na audio, za ka iya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Yan uwa, za mu shiga cikin karatu insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم عليه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, kamar yadda aka saba a gurare ana karanta littafin Alfaid al-Ahmadi fil Maulid al-Muhammadi, amma wasu guraren wasu karatuttukan ake, wasu lacca ake musu, wasu kuma littattafai ake dubawa. To na ga yana da kyau ƙwarai da gaske wannan maulidi na ɗan zawiya a sirka da wani abu, ko da dai a wasu guraren za a karanta Faidal Ahmadi din. Kamar yanzu na Malam Buhari, ai kaga Hamziya ya ce ma a duba masa. Akwai maulidan da diwani suke so a fassara musu, akwai waɗanda jawabi zalla kurin suke so. Saboda haka za mu duba sufofin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin halayyarsa, wato halayyar manzan Allah, wanda daman dai makasudin maulidi kamar da muke faɗa kullum, ka ji halin annabi kai koyi da manzan Allah, ka ƙara soyayya ga annabi. To annabi sallallahu alaihi wasallama idan an tambaye ka ɗabi'un manzan Allah, yaya ɗabi'un manzan Allah suke, to amsar da zaka bayar, Allah gafarta malam, sai ka ba da amsa da amsa da sayyida Aisha ta bayar. Da aka tambaye ta yaya halin annabi yake, sai ta ce kana khuluquhul qur'anu, ai ɗabi'un manzan Allah alqur'ani ne ɗabi'un manzan Allah, domin ya tattaro dukkanin kamala, domin ya ɗabi'antu da akhlaqir rahman. Manin rahman? Allah. Wannan littafi wanda za mu duba littafi ne da ya tattaro abubuwa da yawa na sirrori na sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Ɗabi'un manzan Allah alqur'ani, saboda ya tattaro kamaloli na ɓoye da na fili. Da irin wannan kyakkyawar halayya ce manzan Allah ya jagoranci mutanen duniya da lahira. In gaya ma gaskiya, annabi shine mafi girman halitta a gurin Allah, shine mafi girma. Wa akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiq yanfa'u. Allah ya girmama manzan Allah mafi kololo girmamawa. Wanda yake amfanar da halitta Allah kenan ya girmama manzan Allah, ya fi kowa girma a fadar Allah. Shi yasa Allah ya yabi ɗabi'ar manzan Allah a Alƙur'ani, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Kai ɗin nan hakika ya Rasulullah kana kan ɗabi'a mai girma ya Rasulullah. To lallai musulmi idan ya zo gurin maulidi ya saurara ya ji halin annabi, ka kamanta ka ɗabbaƙa, wallahi za ka yi albarka. Ko shakka babu in kai koyi da halin manzan Allah, wallahi za ka yi albarka. To Allah ya ba mu ikon koyi da manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tawazu, ba mutum ne mai fankama ba. In ka ji mutum yana ya isa, wallahi bai isa ba. Annabi yana da tawazu, yana daga cikin tawazu'un manzan Allah ya je kasuwa da kansa, ya yi wa iyalansa cefane. Gashi ko yana da kadimai wajen guda 300 a wannan lokaci, amma da kansa zai je. Kamar yadda Malam Yunus yanzu ya faɗa, wani baiti ya kawo cewa halin manzan Allah wai khadimu lil ahlina yaksifu na'alahu wa yaqta'u lahaman wa huwa lil-thawbi yarqau. A wannan baitin ɗazu na yi magana a zawiya, ni ma waya ake min ɗazu, ina kwance baccin rana haka sai na ga waya kyar na dagawa, sai na ji wata baiwa Allah ta ce ni ce daga gidan Dala Radio FM, ina so in ma tambaya ne akan shin maza da suke yin hidima a cikin iyalansu kamar su taya su aiki cikin gida. Na cikin tsokano abun, ai annabi ne yake yi, ba abun kunya ba ne don ka shiga cikin gida ka taya matarka wanki, ka taya matarka tankaɗe, ka taya matarka yankan kabewa, tattasai, tumatiri, albasa da sauransu. An same kana tura wuta, ba laifi kai ba, sai dai ɗan Hausa kawai in mahaifiyarka ta zo ta ce gashi nan an shanye shi, namijin maza ragon maza, sai ta caccake ka akan wannan, amma kai sunna kai, annabi yana yi. Ai mun sha gaya muku ko? Wai karimu lil ahli ne me gaban wai kasbu nalahu sai me wai ka tau laman ba wala so biyar kawai yana shiga yana yankan nama da iyalansa, ya kama yanka musu saboda saukin halin annabi. Yanzu Allah ko dan aka da ka riƙe ba kai maulidi ba. To annabi yana wannan. Suka ɗauka suka ce malam na mu sa ne a rediyo da na FM a filin nan da suke ƙarfe 10:30, yan an jima za su sa, ko goma ƙarfe 8 za su sa, saboda a gaya wa mutane lamarin annabi. Kaga mu sai mu gode wa Allah wanda za a ce an neme ka ka ce wani abu a halin annabi, kai alhamdulillah kuwa. To saboda haka ga a inda muka gani annabi mai tawabu ne, mai kaskantar da kai ne. Kada ka sa kanka fankama ka isa, baka isa komai ba wallahi.
Kar ma ka yaudari kanka, ni ne wani, ni ne wani, kaza ka sai dai dan godiyar Allah za ka yi. Annabi yana cewa ana sayyidu walad adama wala fakara, ni ne shugaban halittar duniya dan adam ba dan alfahari ba. To kai ma idan ka faɗo ta nema da Allah ya yi ma, yana ƙarƙashin at-tahaddathu bi ni'matillahi shukurun wa tarku kufurun, ƙarƙashin wannan aya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To wannan kenan. To annabi mai tawadu'u ne. A cikin tawaru'un manzon Allah me annabi yake yi? Ya udul marida, yana zuwa dubiyan mara lafiya. Kana yi malam? To idan kana da dama ka je dubiyan mara lafiya ko ka dan ka ba su dan wani abu ma. Wannan kuma kaga ai wani karatu zai zo mu buɗa ko na masu arziki. Kana da arziki, kana jin wasu akan maganin 2000 sai sun je sun yi talla da kansu a gidajen rediyo ko akan maganin 10,000. Alhaji mai kuɗi kana ji na, kuna kan gado kuna gidajen ku, yanzu kuna gani na na sani sai na isar da wannan saƙon wallahi. Ka tara kuɗi, ka tara, ka tara, ga talakawa ba lafiya, asibiti mutane da yawa, shiga asibiti ka biya kuɗaɗen magani, ka taimaka musu, ka je gidan prison ka yi bincike suwaye suka ci bashi, suka yi kasuwanci, kuɗin su ya karye, aka yanke musu hukunci, aka kai su gidan gyaran maza ko gidan gyaran hali ko? To ka je ka fanso su. Waɗanne yara ne ba su da kuɗin school fees ko wace waye kuɗin makaranta ko? Me za ka taimaka a kai ka kai su? Suwaye suke neman aiki? Kana da dama a ma'aikatarka, yan uwanka ka taimake su. Suwaye kana da kuɗi alhaji a unguwa ana wahalar ruwa, ka haƙa musu burtsatsai sadaka fi sabilillahi. Ko duk ba haka ake nema ba? To annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ka haka a gurin maulidi aka ce a gaya ma wannan. Ka riƙe wannan a gurin maulidi aka gaya ma wannan. Akwai abubuwa da yawa. Kai kuma talaka kar ka sa hasada ga mai kuɗi. Kai Allah ya saka baka da kuɗi, kai ta bakin ciki da masu kuɗi. Ku ci anan ma ci a can, ai dan wuta ne, ya yi wuya, jahannama gana ki. Waye gaya ma haka? Kada hasada ta kama kamalan talaka, ka kame bakinka daga sharri. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo kenan makarantar saƙon da ake so a isar da mutane kenan a gurin maulidi. In suka riƙe wannan shikenan su sun ci riba. To annabi yana zuwa dubiyan mara lafiya, annabi yana zuwa sallar jana'iza. Kada ya zama da baka zuwa sallar jana'iza, kawai da an yi mutuwa wuf sai ka gudu, wuf sai ka gudu ka ki zuwa, kuma ba wani dalili, ba wani uzuri ne da kai ba. Duk da yake sallar jana'iza fardu kifaya ce, da wankan gawa da sallar jana'iza da ɗaukar ta a kaita fardu kifaya ce. Idan wasu suka yi to shikenan, amma kada ya zama da kullum baka zuwa, baka zuwa ta'aziyya, baka zuwa jana'iza, wannan ba daidai ba ne. Annabi yana zuwa, ka riƙe wannan, annabi yana zuwa sallar jana'iza. Amma ana akwai wani karatu, annabi ya hana a ci bashi kafin ya samu daula. Idan ma wanda ya ci bashi mutum ya mutu, in annabi ya zo zai sallah sai ya ce ana bin sa bashi, in aka ce ana bin sa bashi sai ya ce to wani ya sallah. Saboda a tsoratar da mutane kada su ci ai bashi hanji ne cikin kowa da akwai, sai ya ce annabi ya hana cin bashi. Amma dai a ƙarshe ta yi ma duk wanda ya mutu ana bin sa bashi ya zo zan biya a daulata. Sai annabi haka yake, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sallar jana'iza. Annabi yana son talakawa, annabi yana son talakawa. Kada ya zamana kana kin talakawa. Ka san wani lokacin matsalar da ake samu, talaka ne yake kin ɗan uwansa malam talaka, talaka yana kin ɗan uwansa malam talaka, kana ta gaba da juna, ko masu kuɗin sun ƙi shi kuma. To annabi yana son talakawa, yana son miskinai, kuma yana zaunawa tare da su. Annabi yana ɗaukan ledas cefane zuwa kasuwa, kamar yadda muka faɗa, zuwa iyalansa. Annabi yana yin hannu da talakawa, kuma yana yin hannu da masu kuɗin. Abin da ake nufi a nan, a yi balansin. Kada ya zamana talauci ya sa kana gaba da masu kuɗi, kada ya zamana wadata tana sa kana ƙin talakawa. Shi annabi na kowa ne, saboda rahamar Allah ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ko Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Rahamar Allah ta wadaci komai, manzon Allah ya wadaci kowa kenan. Dan kana nema mecece baiwar Allah, mecece rahamar Allah, Muhammadu Rasulullah shine mawahibu rabbul arshi aha Muhammadun wa rahmatuhu wa hawa rahimu fa akrima, shine rahamar Allah. Dan masu tsoro to in sun gaji su tafi gida, Duk wanda yake da surutu ko yake da buƙata, ka gaji ka tafi gida kawai, mu goma ci gaba. Eh, karatu muke karantawa, ba namu ba ne, na malamai ne. Wannan littafin a raudan manzan Allah aka yi shi yau shekarar wajen 120 da wani abu, a raudan manzan Allah. Kuma karatun da yake cikin littafin Kitabun Shifa'i shine anan. In ka je cikin Kitabun Shifa'i na Alƙali Iyad, za shine dai wannan karatun shine ake ka aka summarizing ɗinsa aka kawo shi nan. Saboda haka aka ma muke kiran ya maulidi, duk sanda za ku yi maulidi ku faɗa abin da yake karatu ne. Kada ana cewa hauka tafi ka zama mahaukaci. Faɗa abin da yake karatu wanda za ka faɗi kai ma a ina ka samu, kar ka kirkira. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin hannu da talakawa, yana yin hannu da mawadata. Bari ka ji wani halin Annabi. Wannan halin yana da wahala a yanzu, sai wanda Allah ya ba tawaru. Menene? Yana fara sallama ga wanda ya gama da shi. Idan ka gama da Annabi, kafin kai masa sallama ya ma wallahi. Amma kar ka zama fuskar shanu, wai kai mai girman kai kiburu, wai an ga dole kai za a fara magana ga oga. Oga a ina? Ba na ba ku labarin wanda ya wuce wasu bayan Allah ba a zaune? Ya ƙi musu sallama? Su ma suka yi kunnen uwar waɗancan mutane da shi. Sai ya dawo kai ya fakan fakan kai, ba ku san ni ba ne? Sai wani mai hikima ya ce mun san ka. Ce ni waye? Ya ce kai ne wanda farkon ka mani najasa, in ka zuba kaya sai an wanki, ƙarshen ka mushi. A kaka wannan ya san shi. Ya ce farkon ka mani najasa, ƙarshen ka mushe, in ka mutu in ba abin ne baka da mutane da doyi, kuma yanzu ma cikin ka cike yake da kashi da jini, tabka ban kuɗi. Da Allah bai san shi ba? To mutumin da yake najasa, mutum ba najasa ne in ban da Allah ka ya suturta shi ba, da an cire hancin an cire bakin sai ga baya son kallon sa kuma. Allah ya kiyaye, Allah ma dai kiyaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fara sallama ga wanda ya game da shi. Wallahi da yawa akwai waɗanda suna da girman kai, ba sai mutane sallama, ba sai mutane sallama, kuma wa har da sunan malinta, wai ka gansu kai ma sallama, an sai ga kai kawai ka zama kai ne a ƙasa. To kai saukar da kana kai mun sallama, kai tawaru. Annabi yana fara sallama. Ai Annabi ya fi cancanta ka gan shi kai maza kai masa sallama. Wanda duwatsu suke wa sallama, Annabi yana daga cikin mu'jizarsa, duwatsu suna masa sallama sallallahu alaihi wasallama. To Annabi yana sallama, jama'a assalamu alaikum. Yawa, assalamu alaikum. Wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. To Annabi yana sallama. Dama Abdullahi dan Salam, wannan farfesa na masanin attaura bai Yahudan na lokacin da manzon Allah ya koma Madina, Abdullahi dan Salam ya ce ni ko sai na je na yi ganin kwakwam, sai na je na ga wai annabin ne ko ba annabin ba ne, na gaske ne ko na buge ne. Yana zuwa ya kalli manzon Allah ya ce billahi lazi wannan shine annabi. Da ganin fuskar sa wannan mai gaskiya ne. Sai Abdullahi dan Salam ya ce farkon abin da na ji Muhammadu Rasulullah ya faɗa da na zo gurin sa a Madina, na ji ya ce ayyuhan nas afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Kuma hadisi ne rawahu Muslim, wanda Ibn Salam ya faɗa, ya ce ya ku mutane ku daidaita sallama. In dai kana so ka zauna da mutane lafiya, ka daidaita sallama. Shi yasa Allah mun gode wani ya mutane sallama. Shi yasa mu hatta unguwar mu ba mu da wasu makiya wai a cewa na dan izala ne yana kiyayya da Aminu Bidiyo ne, babu wannan. Makota da waye mu ba na da ni ba na ma faɗarta, ni ba na zuwa majalisar ma faɗe ta. Wani zo na kama sunan izala wai zan yi raddi ko kama shi a ina ruwana da su. Kazi batun nasi bacin in ba ma guje wuce naku daban namu daban. Yawa ku yi naku, ku kun san abin da nake, ni na san abin da kuke ba ku daina ba. To saboda haka mu tsakaninmu da kowa zaman lafiya, zaman lafiya, kai aqidar ka, kai ra'ayinka, mai ra'ayinmu. Shi yasa da Allah a maulidin mu iyakacin yan dariƙa ne suke zuwa? Da Allah har zuwa ku ga har zuwa har izala wanda kowa ma. To zagin zai suna zagin ka, ina bata lokaci na. Wanda suka zo in gaya musu halin manzan Allah kawai ya je ya yi alƙalanci, shi mai saurari shine a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Mallake hu bis salam wal musafa wal musafa. Annabi yana fara mika hannu a gaisa da shi. Gaisuwa musafa sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana hawa jaki, wayar kaba hayanan Jawadan wa marratan himaran wa hinar rajilan yataqallau. Annabi yana hawa jaki. Yanzu wani zai ce to ai an daina yayin jaki, to kaɗan da samu dai kaɗan hau aura ka sunnanta. Eh, ka samu dama ka hau aura. Ni ma na taɓa hawa jaki. Yauwa, daga nan fa ai yana hawa raƙumi. Ka taɓa hawa raƙumi? Ni wallahi na taɓa hawa raƙumi. Yauwa, wallahi na taɓa hawa raƙumi. Saboda haka annabi ya hau raƙumi, kuma annabi ya hau doki. Kai ka taɓa hawa doki? A ni na hau doki, domin kuwa na shiga harkar polo. Don a ɗaurin aure na da aka yi, na jan an turo min dawakan polo sun fi 100 da zuwa kai ɗaurin auren. Yawa, wallahi na iya doki, na ga tumala. Amma ko na manta dai ban sani ba. Saboda haka annabi yana hawa doki. Alfadari ne ban taɓa hawa ba, amma Allah da na je wani gari na ga alfadari ko haya ce sai na ɗana saboda sunnan manzon Allah. Ɗaya abin hawa kuma ya fi ƙarfin kowa, ita ce buraka, dan ba ita, dan baka yi saka ganta ba. An gane? Yawa, annabi yana hawa wa wannan doki da alfadari da jaki. Wajibu da'awa, annabi yana amsa addu'a, yana amsa gayyata. Saboda haka duk wanda ya gayyace ka, ka je gayyatarsa, sai dai in barna za a yi a gurin sai ka janye. Idan mutum ya gayyace ka ɗaurin aure ka je, in baka da iko in baka je baka nemi afuwarsa. Amma ba daidai ba ne a gayyace ka kai murjizi ka ce ba za ka ba. Annabi yana zuwa gayyata. Haka ne ko yan uwa? Yau ai duk kun riƙe nan. Ko da kwa gayyatar da aka yi masa a gurin wani abinci ne special, annabi yana zuwa. Eh, annabi yana zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce shi da za a bashi karfatar akuya da ya ci. Annabi yana son cin karfatar akuya, wato kafadar akuya. Wannan nama ne da annabi yake so, domin a ciki wata bayahudiya ma ta masa sammu, amma akuyar ta faɗa kafin annabi ya kai ta bakinsa ta ce ya Rasulullah akwai sammu a jikina. To annabi yana cin karfatar akuya, ma'ana naman akuya. Kaga ita akuya da kake kallanta, manzo Allah yana mu'amala da ita. Kaga nonanta, annabi ya sha nonon akuya, ya tatsi nonon akuya. Shi yasa idan za ka yi digiri aka baka research, ka je ka bincike, kai project a me Allah ya ji a cikin nonon akuya, za ka sha mamaki. Kai ka taba sha, ni na sha, har daga shi muna ci. Wasu duk ban san daga shi ba. Wani da ka ce masa daga shi, daga shi yanzu dai kwatantawa matashi da gargajejiyar awara. Eh, kamar ragargajejiyar awara. Ita ce kawai misalin da za ka yi wa ɗan yau. To nonon akuya annabi yana mu'amala da shi. Saboda haka dan girman Allah kai dan uwa masoyin annabi ka kamanta haka. Za mu zo inda fa annabi yana son kabewa ko? Har in mun zo gurin nake cewa jama'a ku ɗebi taushe. To annabi yana son kabewa, kuma yana son gurji, yana son kankana. Ba dan kan me wasu masu fati talla ba da sai mu yi taliki na amma tsallake wajen. Amma dai annabi yana mu'amala da ɗanyen kaya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da za a bashi hadiyar karfatar akuya da ya karɓa. Kuma annabi yana cin naman kaji. Ni ma da za a bani kyautar kaza kan Allah gafarta malam, ai da na annabi ne ya ce da za a bashi hadiyar ta da ya karɓa. Ni ma lau ihdiya ilayya lahamu dajajatin wa shawiyatin la akaltu. Eh, kaji wanda larabci a kar magallahu. Eh, da na ya kai kai. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana son haka. Ai rijil shati ya ce da ya karɓa, da za a kira shi gayyata ma ya ce wallahi da na je ba zan yi kyamar haka ba. A nan da yawa wasu na ganin malamai ne masu gudun duniya sai su ba ruwansu da duniya. Aka ga malam ba ana kama mu'amala da duniya ba. Abinda shari'a ta na ka cin haram. Ko ba haka ba? Abinda shari'a ta na ka cin haram. Kar ka ce kana gudun duniya. Ai ba ruwanka da duniya, wala Allah ma samu ne baka yi ba kuma. Da ta samu kuma sai ga ka canja mutane fuska. Abinda aka hana ka cin haram da yake haram yake halal, amma an dukiya ta zo ta halal to kai mu'amala da ita. Allah ya ba da duniya ga annabi guda, waye wannan? Annabi Suleiman. Kuma ya ce ni'mal abdu. Allah ya ɗora wani annabi rashin lafiya ya sha jiya. Wani annabi ne? Annabi Ayuba. Nan ma aka ce ni'mal abdu, ba ƙari ba ragi. Da wanda ya aka bashi duniya ya yi abin da ya so, Allah ya yarda da shi, ya ce ni'mal abdu. Annabi Ibrahim mai kuɗi ne, dubin dubatar shanu ne da shi, dubin dubatar awaki ne da shi, dubin dubatar raƙuma ne da Annabi Ibrahim. Muluniya ne. Da ka zo ka ce assalamu alaikum, bako ya zo, sai ce tsaya, sai yanka ma dan maraki.
Wallahi ka annabi wannan yake yi. Da ka zo ka ce salamu alaikum, ni bako ne, ce bako ne, eh tsaya nan, kafin a jima ya bangaro ma dan maraki ka ci iya cinka. Yanzu kai dai aka baka dan maraki ta yana naka fara? Dole ka ci ka rage wallahi. To saboda haka ita dukiya ba a bar kyama ba ce, Allah ya ba da arziki na halali. Yawwa, mazajenmu da mataye, alfarman manzan Allah. Ka ji yanda lamarin manzan Allah yake, ala gafata malam. Sannan yana daga cikin dai wato halayyar manzan Allah, yana wanke kayansa da kansa ba dan sun yi datti ba. Kayan annabi ba sa datti, yana wankewa ne don ya koya mana. A Ummu Sulaiman ba katsar gumin annabi take mata zuba a cikin wokiya yan kwalaba karura, a ce yaya, ta ce ai in aka hada turare ya fi kowane turare kanshi gumin annabi. To annabi na daban ne, annabi na daban ne sallallahu alaihi wasallama. Yana taɗan nonon akuya, yana yau kansa hidima ba tare da damuwa ba. Wanda duk ya tambayi wani annabi wani abu, annabi baya barin sa sai ya bashi wannan abin, ko ya gaya masa magana mai daɗi. In aka roƙi annabi, annabi kyauta yake. In aka roƙe shi wani abu amma shi da shi a ca yake cewa aje a ci bashi zai biya. In sahabbai suka ce ba su yarda ba, sai ce a ku ƙyale, haka Allah ya ce in yi. Annabi mai kyauta ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi baya daka tsawa ya zagi mutane, annabi baya zagin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo gurin majalisi to yana zaunawa a inda babu kowa, sai dai idan an keɓance masa gurin zama to sai zo ya zauna. Kuma ya ce idan ka zo gurin majalisi, idan aka baka guri to ka zauna, Allah ne ya girmama ka da wannan gurin. Amma idan baka samu gurin zama ba, kada ka yi zaman tsirfa. Wala Allah san tsirfa, muna da zage zage a nan. Zazzagawa sun san tsirfa ai ko? Kai ka san tsirfa? Yau ai na san ba ku da wannan lahajar Hausa sai Kano ka zaga ni ma. Wallahi kaga ba zazzagi ne to Allah bai san tsirfa ba. Wato abin da ba wajen Kano yake nufi tsirfa.
Shine bai sani ba.
Kai ne baka sani ba, to kare shi, ga yamun tsirfa. Ga yamun tsirfa da gafata mala.
Zaman wanda za ka shiga
Wanda za ka zo ka shiga tsakanin mutane.
Yawwa.
Kai bake bake.
Yawwa.
Bayan kuma ba gurin ka ba ne.
Yawwa.
Yawwa, ka zama dan Kano.
Ya taɓa ji ka faɗa a wani majalisi.
Kwarai da gaske, ni na san a bakin mai ji. Yau ba wannan a Zazzau. Yau a bakin mu gaji ana gawa jamala. To amma dai mun ban maka inda an mun riga mun sai ka.
Allah ya ƙara lafiya.
To annabi ya hana zaman tsirfa. An gane yayi. Akwai waɗanda suna da irin wannan. Musamman suka zan za a yi wani rabo. Sai su ki zuwa da wuri su fanfan samu su wajen da sai sun samu. Kuma in Allah ya ba raba sai ya zo a tsallake su. Ai an sha yin haka. Ba na ba ku labarin wani mai taɓa hankali ba, ana zaman makoki. Zaman makokin na mai maiko ne, an gane yayi. An kawo abin rabawa alkaki an raba sadaka. An kawo waye a cikin an raba. Duk da an zo da gurin sai abin ya kare. Sai abin ya tunkaro, duk daɗin abu da an karo sai abin ya kare. Dama yana dan taɓa hankali. Sai aka kawo fiye wuta. Malam da yawa aka zo raba, sai aka zo gurin sai ce ba na so. Sanda aka yi na kirkin wani ba. Sai wani ke ba na so. Wato sai mara kirki na kirki mara kyawun ne ya zo gurinsa. To ala ayi halin dai maganar zaman tsirfa muke yi a cikin halin manzan Allah. Wato idan ka lura da halayyar manzan Allah, duk abin da ka san za ku takura wa ɗan adam, annabi baya yin sauƙi. Ya kamata mu riƙe wannan al'umma manzan Allah. Ya ummata Muhammadi. Duk abin da ka san za ka takura wa wani, kai in an ma ba za ka so ba. Me ya ce? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ina san haɗa ce wajen. Amma wani mutum yana da wayan banza na wani banza nasa dukiya ko in ka ga ya neme ka wahalar da kai zai. Ai da yawa akwai irin waɗannan masu halin. In dai ka ga ya neme ka ya raɓe ka, to cutar ka zai. Amma lafiya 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 ya ba a cika da lahiri wallahi ba zai fito. Wannan ba halin annabi ba ne. Kuma annabi bai koyar da wannan ba. So ake ka amfanar da al'umma. Khairun nasi manyan fawon Nasa.
Manyan fawon nasa.
Saboda kada mutane zama na wani banza ko wani ɗansa ne kawai na kirki, amma duk sauran yaya kuma ɗansa sai ya barna, ai wani bai, ai ba haka yake ba, ba haka yake ba, kai kake bibiyarsa. To duka irin waɗannan manzon Allah shi zo sai ta mu. Annabi yana zauna inda babu kowa, ai ma wana Gurin da babu kowa. Mu wannan littafi muna jin daɗinsa ne ƙwarai da gaske, saboda annabi yake faɗa. Yawon wata Muhammad Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana baiwa duk wani mutum wanda ya mu'amala da shi girmamawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana girmama mutum. Duk sunan da ka fi so, in dai ba na haramun ba ne, da shi zai kira ka. Yanzu kamar irin su Abu Huraira, annabi ne ya sa musu ya Aba Huraira. Kada kai, annabi baya kiran mutum da sunan tsokana, sunan tono, annabi baya kiran mutum da wannan. An gane? Yanzu ala asabil misali, ya sunan Bahaushe in baka san sunansa na hakika ba, ya sunansa? Malam. To amma wani kai wani malamin ne ma, amma wani saboda raini sai ya kira sunansa Dura. Yanzu kamar Malam Yunusa, ban taɓa sha da shi kai Inusa ba, sai in dai ba yanzu da misali ba, Malam Yunusa yake, ko Malam Abubakar, ko Malam Kabiru, ko Malam Umar. Amma wani kawai Umar, ba daidai ba ne wannan, wulaƙanci ne. In mutum ya je aikin haji, a lokacin da ya je aikin haji, a lokacin yake alhaji. Amma mu al'adar mu, ko da alhaji ya shekara nawa da dawowa, sunansa alhaji, ko ba haka muke faɗa ba? Amma kawai mutum ya je aikin haji ya dawo, ko bakin ciki kake yi, sunansa Isiyaku ala sabil misali, ya je aikin haji ya dawo, to wasu daga nan sunansa Alhaji Isiyaku. Amma kai Isiyaku, a bakin ciki kake mala, sunansa Alhaji Isiyaku. Annabi baya haka. Annabi sunan da ka fi so. Yanzu ta sai da Aisha, saboda kirari ta yake mata ya Aisha, dan girmamawa. Haka annabi yake yi. An gane karatun nan? Ya Humaira, jan yarinya kenan. Saboda haka wallahi abin da muke nufi, ka koyi ɗabi'a ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai halayen da suke ko mutum bai je makaranta ba ya san in yayi su bai kyauta ba. Ko mutum bai je makaranta ba, to duk abin da ka san ba kyauta ba ne, duk abin da kika san ba kyauta ba ce, ki nisance ta. Min al-ikrami wal iqbali. Wato har kowa ma yana tsammanin annabi ya fi son sa fiye da kowa a cikin 'yan majalisarsa, daga mazaje wanda suke gaba da gaba da shi ko suke zuwa majalisa. Baya juyawa daga mutane sallallahu alaihi wasallama, baya yanke mutane zancen su. Annabi yana binciken sahabbansa, ina wane, ina wane. Annabi yana haka. Yana da kyau masu mu'amala da mutane, ko da yake nan an zo daidai gurin laifina, wallahi gurin laifina ne, dara ta ci gida ko wato duk wanda zai mu'amala da kai, ka yi ƙoƙari ka haddace sunansa, ko wanda zai yi kenan. Amma da yawa za ga mun wucewa ne kira sunan mu sai mu ji kunya mun banta sunansa ko ba mu san sunansa ba. Da Allah duk wanda ya ji mun ce Allah gabata malai, tana mana sunansa. Annabi yana bincika ina wane, ina wane. Ɗabi'ar manzo Allah ce. Dan adam yana so ya ji ka kula da shi. Dan adam yana son ya ji ka kula da shi, ka riƙe sunansa. To ni ma bari saki wani abu a cikin zawiya. In ka zo zawiya ana mu'amala da kai, duk dabarun da zaka yi haddace sunanka dan Allah ka yi. Duk dabarun da zaka yi, ko yau da gobe, yau da gobe, har riƙe in haddace sunanka shikenan. Amma gayya haka wani ba za ka iya riƙe sunansa ba. To annabi yana bincike. To shi annabi na daban ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine kalmar da ta ce wa tafaqadu ashabuhu, yana tambayar wanda baya nan. Annabi yana baiwa kowane mutum abin da ya fi dacewa da shi. Idan ka tara mutane a gabanka, kowa da abin da ya fi dacewa da shi. Wani kafinta ne, wani tela ne, wani likita ne, an gane yayi, wani ɗan kasuwa ne, a kasuwar wani hatsi yake sayarwa, wani takalmi yake sayarwa, wani yadi yake sayarwa, wani manomi ne. To kowane mutum akwai iya hirar da manzon Allah yake da shi. Ba zai ɗauko hirar manomi ya wa likita ba. An gane karatun? Muna bi a gurguje saboda lokaci. To sai mutum ya iya sanin halayyar ɗan adam, kowa da irin hirar da za ka yi masa. Yanzu idan kana da ɗan siyasa a yanzu, babban hirarsa in ya fito takara ka ta masa Allah ya ci ko kuwa. Amma ka samu manomi yana noma a gona can, wala Allah ma ko firamare bai je baka ci Allah ya zama sanata, ai ya tsokanar sa kake yi, ko ba haka ba? Haka kana tsokanar sa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana baiwa kowa girmamawa ne. Daga nan yana daga cikin halin annabi da yawa fa ƴan uwa, kuna ji aiko? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya koran mutane.
Annabi yana kame harshensa da duk abin da ba ruwansa. An ya ce min husni islamil tarkuhu ma la yanihi.
Har'i. Ya'anihi.
Yana daga kyawun musuluncin mutum, mutum ya zama mai imani, duk abin da ba ruwanka shikenan ka hakura. Ba sai ka dinga leƙe ka zama ɗan tsurku ba. Ba tsurku a cikin addini. Eh, za mu zo daidai gurin za mu yi taliki akan tsurku. Ka san yana da sunaye da yawa. Eh, annabi ya hana wannan. Annabi yana hana harshensa daga abin da ba ruwansa. Yana daga cikin halin annabi girmama duk wanda Allah ya girmama.
Sallallahu
Wa yukrimu karima kulli qaumin wa alaihim yuwalli. Duk sun haddace wannan sira. Annabi yana girmama mai girman kowace al'umma. Kada ya zama da kai al'adarka, ka san wasu wai saboda a ce sun iya wa'azi ba su da tsoro. Samu mun bari shi ta zage shugabanni. A ce wani ya faɗi gaskiya, wani ya faɗi gaskiya. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Kawo mun bari ke ta zagi. Allah ya tsine wani, Allah ya kaza, annabi baya tsinuwa. Kuma wasu da yawa daga cikin al'ummar mu amawa sun fi ganin wai mai wa'azi yana wannan zage-zage, kai wani ya feɗe gaskiya. Kuma wannan masu begen zage-zage da an jawo su an tilme ya sa cikin gwamnati sai ka ji shiru. Malam ya ci shiruwa. Kaka ina zafin yake, wai ai da yana wani ma da ya gama zage-zagen da ake dawo da wadannan kilif kilif ya ce ai masa afuwa, da yana yaro ne. Ƙarya ne. Da wayansa yanzu shaƙa ya, tunda ya shaƙa da shi ya yi zaki.
Ba zai yiwu ba.
To saboda haka talakawa su gane wannan. Da yawa wasu sun zo ko harkar zaɓe, da sun yi zaɓe ne akan a zaɓo ne zai tattake masu akwai. Ashe talakan na taki. An kan uwa, ka kuma. Wallahi mala. Saboda haka a kiyaye wannan. Kada mutum ya ce wa'azinsa zagi. Annabi baya zagin jagorori, baya la'antar mutane.
Sallallahu Na'am.
Eh, bashiru wala tu'assiru. Eh, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Dinga kawo rahamar Allah a kurkusa. Ka dinga kaddara mutane ma yan aljanna ne kurin. In suka samu aljanna ne kada gudu shi. Amma da yawa wani ya sha zafin aƙida a addini. Ba sa rangwame ga masu sabo. Ba sa rangwame. Ba sa rangwame, ba sa rangwame ga masu sabo. Kai ma baka san ƙarshen ka ba. Tunda akwai inna ahadakum yujma'u khalquhu fi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan misal zalika thumma yakunu mudghatan misal zalika. A ƙarshe sa'idun aw shaqiyun aka ci. Annabi ya rantsi. Sai da baka san ƙarshen ka ba ka zo ka dinga zuba wani a wuta. Mun keto ta wani zamani wani zai ce jamun aya zuba su a wuta. Wuta ta kace? Ka sani ma kai ne number one a ciki? Saboda haka wa'azin manzon Allah sauƙaƙa yake. Allah ya samu cikin ramar Allah. Eh, alfarmar sayyidul wujudi. Jama'a muna cikin halin sayyidul wujudi. In kun ga na yi awa ɗaya ku dakatar da ni. In dai na yi awa ɗaya a dakatar da ni ko kuwa?
Allah ƙara lafiya.
Yawa. To annabi sallallahu alaihi wasallama kenan yana hana harshensa, yana girmama mai girman kowace al'umma, kuma yana ba shi shugabancinsa. Yana ba shi shugabancinsa. Idan misali mutanen Kano ne suka tafi za su musulunta, a kaddara akwai sarkin Kano a ciki. To idan sun musulunta, sarkin nan yana nan a sarkinsa. Annabi ba zai ƙwace ba. Saboda psychologically idan mutum yana kan matsayi, ka ƙwace matsayin, wala Allah gaba zai koma da kai kuma. An gane karatu? To annabi sai ya nuna mana ko a cikin yara za ka yi mu'amala ka samu leader su. To an aka zo sai karɓi lamara ya zama jagora shikenan. Eh, manyan mutane a farko wato su ne manyan mutane, in ji manzan Allah. To wannan dai kenan. A majalisar manzan Allah majalisa ce ta ilimi. Shiru ake, wallahi kaga mutane sun yi shiru. Allah ya wa kowa albarka.
Amin.
Dama haka muke so yanzu, ko daga nesa ko daga ina ka ji wannan majalisa za ka zama nan ba mutane a gurin da mutane a gurin. Kwaikwayo aka yi da manyan bayan Allah. Saboda haka majalisa ce ta ilimi, kuma majalisa ce ta haƙuri da kunya, da ilimi, da haƙuri, da kunya, da amana. A majalisar annabi idan abinka ya faɗi, to in ka zo za a ɗauka abu kaza ya faɗi.
Sallallahu.
Saboda haka babu wata amana ga kowace majalisa da za a ce abun mutum ya ɓata amma a rasa wanda ya ɗauka, wannan ba amana a gurin. An gane karatun nan? Ai da yawa a gurin taro sai ga wani abu nasa ya faɗi amma wani ya ɗauke, ana dan Allah dan annabi waye ga abu kaza, eh, sai a rasa. Wani ma kuma zuwa yake gurin da niyyar sata, ko ba daidai ba ne. Ana taro na mutanen Allah ka zo kai halin bera, ba daidai ba ne. To Allah ya kiyaye mu. Majalisa ce ta ilimi da kunya, kunya kuma haɗe take da imani. Majalisa ce ta haƙuri da amana da makamancin haka. Annabi baya fuskantar kowa da abin da baya so. Mun faɗi wannan sai dai kurin aliki. Duk abin da mutum ka san baya so, da can kun yi yarinta da mutum akwai sunan tsokana. Don Allah don annabi in an manta da wannan sunan, kada ya girma ka zo gaban yara ka tambara shi. Da can kaddara yana da wani suna, kaddara yana ƙarami, wannan misali ne, ko da tsokanar wani ne ban sani ba ne, kawai don misali ne. A ce sunan mutum ɗan ɓera misali, ya girma ya yi ‘ya'ya, ya girma ka zo ka samu wasu kai ku shiga gidan nan kuma salama da ɗan ɓera. Kaga ai za a tsaya da wa kake, kuma yana fitowa ya sha kunu ce ni za ka kaza sunan ka ɗan ɓera, ka manta sanda muka yi wasan ƙasa da kai, to kaga ka tambara shi. To annabi baya haka. Da yawa mutane ai suna da sunan tono suna yaren tako, to in dai mutum baya so lalle kar ka kira shi da wannan. Annabi ya hana, wala tanabazu bil alqab bisal ismul fusuq ba'da al iman. Ka tana da wani abu ne shi yasa kake dariya. Yawa kar ka kira mutum da sunan tono, don Allah a kiyaye wannan. Annabi ya hana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan fa jama'a muna ta karanta halin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya saka mummuna da mummuna, mutum ya ce kowa ya mana kankara sai mun masa kan itace. Awa annabi afuwa yake yi, kuma wannan tana da wahala. Rashin haƙuri akan hanya a yanzu sai ta rigima, wani ma ba hannunsa zai biyo ba, ya ma ba take kai masa magana ya zage ka. Ka gani, kaga ai ba mace taka bace wannan, ba hannunsa ba ne, kuma ya biyo zai ma barna. In ya ma barna zai ya baka haƙuri. In ka ce za a bi doka sai ta baka haƙuri, yanzu kaman ba zuciyar musulmi ba kaza, kuma shi yayi barna, wala Allah kuma ya zazzage ka. To wannan ba halayya dan adam bace. An ce wani bature da ya zo Najeriya, babban abin da ya gani irin kabarin mai tsinin nan ya gani, ya ce me wannan? Aka ce ai saboda ana gudu ana buge mutane, ya ce lalle ya zo garin ba dai sai an karasa ba. A ce wai mutum sai an masa wannan kabarin abin wai zai tsaya.
Na'am.
Kaga akwai magana. Wani kuma a junction sai an ɗau gora. Akwai guraren da aka cunkoso sai an ɗau gora. Ɗan mutum wai bai san wani ya haƙuri wani ya wuce ba. Kuma kai kin ga kai haƙurin sai ga wani ya zo ya girma. Ko shekaran jiya na je na riga wani mutum zuwa, ina gaba kawai fuhu wani dattijo ya zo ya buɗe, na ce ka san na riga ka? Ya ce i wallahi. Na ce to a zuwa ma. To wannan duka annabi ya kori wannan. Annabi isari ya kawo. Isari ne, isari wani zai ce aikin larabci ne, buƙatar wani ka fifita akan wani. Jama'a muna gode wa Allah. Zawiya ta ɗauki irin waɗannan abubuwa, sai dai ƙari Allah ya taimaka mana da ƙarawa a kai. Kuma shine halayya ta sayyidina Rasulullah, shine maulidi. Baya saka mummuna da mummuna, yana yin afuwa, yana kawar da kai. Mutanen ɗaifa ba jifan manzo Allah suke ba, mala'ika aka turo aka ce kai izini mu kifar da garin, ya ce Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamuna. To annabi afuwa yake, kuma in mutum ya ce ba zai ke yin afuwa ba to ba zai samu daraja ba. Sai in dai zaka ɗaukaka ka samu daraja sai an cuce ka kaya afuwa. Eh, idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Annabi ne koya mana wannan sallallahu alaihi wasallama. Wa yasfau yana kawar da kai. Annabi ba ya doki kowa da hannunsa ba, sai dai a wajen yaƙi. Kuma wurin yaƙin ma mutum ɗaya ne wanda Umayyatu ɗan Khalaf ne, wanda ya kiwata doki ya ce sai ya ɗauran annabi wai akan dokin. Da aka zo yaƙin Badar ya tinkaro duk sabon da suka tinkare sai ya ce wai shi annabi yake so ya kashi.
Shine annabi ya dan zungure shi da mashi, shikenan ya dinga ruru cewa ya mutu kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dukan kowa. Da ya zo sai ta sau ma ba ya taba wani sahabi da bulala ba, har ya ce ya Rasulullahi, ai kai baka dukan kowa, amma ka taba ni, ina so in rama. Sahabbai suka ce subhanallah, a jikin annabi zaka rama? Ya ce shi a jikin annabi zai rama. Annabi ya ce to zo ka rama. Sahabbai kowa ya ce a rama kansa, ya ce shi a jikin annabi zai rama. Sai da annabi ya riƙe ya tube jikinsa, sai rungume annabi ya ce dama so nake fata ta ta taba fatarka. Shikenan ruwa ta sha. Shine maganar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ga wani karatu da Allah a riƙe mana shi, ko da ku shine na ƙarshe. Bari mu ja larabcin, bari mu ja larabcin da Allah al'umman manzan Allah da na nan da na duk inda suke kallon mu a yanzu a duniya. Annabi halinsa wa ma talaba aurata ahadin wala damahu illa fi ma raja bihi thawaba rabbil ibadi. Iya nan annabi baya neman jin tsaraicin kowa, ta kansa yake, ma'ana abin da ya dame shi yake. Maka ce ta kansa yake, ba fa yanda wasu za su yi nufi ba. Ba wai in aka ce mutum yana ta kansa kamar yana neman shi ma bai san akibarsa ba. Annabi ya san akibarsa. Shi annabi yana da garanti a gurin Allah, domin ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shine Allah ya ce da shi wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya. Magana ce annabi yana da garanti, amma abin da muke nufi abin da yake gabansa yake. To sa ake tun musulmi dan girman Allah ya shagalta da abin da zai dame shi. Ce wai wani me yake ne? A ai na ga kwanan da asuba yake fita, fama ya dawowa sai 12. Wai saka ko kawai wani yana zaune a can ba, ai Alhaji ai da farar motar nan ya fita, kuma na zama na ga ya dawo 11, wala Allah nan da ƙarfe 10 ne zai wai wani ba cas ba as sa ido. Kaga wannan ba daidai ba ne, musulunci ba ya yarda da wannan. Ka shagalta da abin da ya dame ka. Na fata fahimta. Yawwa, wani ma ai Alhaji to ai na ke sana'a ne, ya kasa yanzu sana'ar nan ta yanzu ma ka sani ma ko yankan kai shi ke wani sai ɗauka Alhaji ma yankan kai yake, shi kenan kuma an ɗauka. To annabi duk bai yarda da wannan ba. Jama'ar al'umma mu fa canza. Eh, wannan shine maulidi. Eh, a canja, Allah ya sa mu canza. Kuma sai na Rasulullahi laifukan mu ne wannan. Annabi baya neman jinin wani.
Sallallahu.
Me ya jinin wani kai wani kage dan kai masa haddi? Ka ce wani mazinaci ne, kai masa kazafi, baka samo shaida guda huɗu ba sai an ma bulala 80. Saboda sitarta dan adam da Allah ya yi, da za ka samu mutum yana lalata da wata mace, kai ka gani karara, shari'a ta ce wallahi sai ka nemo shaidu uku bayan kai. In na biyu ya zo kafin na uku ya zo, su dai suna tube, amma kowanne wani na uku ya zo ce wallahi ni dai a tube na gansu, amma in dai ban gansu a haɗa ba, waɗannan guda biyun a jiya musu bulala 80 80. Goban sun sake gani sa je su kawo shaida, saboda a tsare ɗan adam. Ai zamanin sai na Umar ayan yi ba mun karanta wannan ba a tafsiri. Wani ya zo ce ya ga an yi zina, aka ce je nemo shaida, ɗaya shaida bai gani ba, aka yi masa bulala 80. Ya ce to wallahi ko za a ƙara mu wata 80 ɗin, ni dai na tabbata na gani. Saboda a kare ɗan adam. Fajaladu 80 na jalda. Eh? To saboda haka Allah ya kiyaye mu. Kar ka zama al'adar ka neman ci bayan mutane. In wani ya samu ci gaba kai ta bakin ciki, kai ta kunci. Kana ta faman Allah ya wai Allah ya kawo asara. Allah malam ka je ka nema arziki. Wasu alullaha min fadli. Ko wani ya sai mota kai ta bakin ciki, ai irin wannan motar injin ta yana da sauran bugawa. Hasada ce. Ka san ciwon hasada ba mun yi tarifin ta ba a zawiya. Hasada da akwai alamominta. Wani ya siyo babur ɗinsa mai kyau, ka ce irin wannan baburin shi ake sacewa kuwa. To wai fa so yake nan Shi ma a sace. Duk irin waɗannan ciwon hasada ne. A daina hasada sai a ci gaba. Yawa, Allah ya taimaka.
Amin da arziki annabi.
Amin amin. Wannan su ne halin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shi ne mafi kyautar mutane. Annabi ya fi kowa kyauta mala.
Sallallahu alaihi
A kyautar da yake bada aljanna? Kai ya kyautar duniya ka bada abin duniya. Shi har aljanna yake bayarwa. Kuma ta bayu. Annabi yana da tsananin kunya mafi girma fiye da amarya irin ta da. Bayan ma an gama buɗe kai ba za a ganta ba, amarya ta da fa. Ai mun sha wannan karatu mun zo nan. Amma ta yanzu ai kanta waya waye yake ko? Kiri da muzu kenan. Kir an ɗauke ta, wai amarya da kuka take yi. Kuma kukan na Allah da annabi wallahi ba na ƙarya ba. In za ka yi ta gidan miji. Amma an sha ɗau wata an kai ta sabuwar unguwa ko? Irin sabuwar unguwar nan an zagaya aka ce ba kama gidan ba ya sai a koma. Sai kun ga gidan can. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam mai kunya ne. Sallallahu alaihi wai ta ma gane wurin. Sai da Aisha ta ce bai taɓa ganin al'auran manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin kakaci, amma a cikin kakacinsa baya faɗa komai sai gaskiya. Eh, kakaci magana ce a saƙa ta, amma kuma hakan take kai ba za ka gane da wuri ba. Eh, wani ya ce wallahi yadda ka gani ɗin nan da ciki na kwana wallahi. Ce Allah ba da lafiya, Allah ba da lafiya. Da Allah ka taɓa ganin wanda bai kwanta ciki ba? To irin wannan ai kaga akwai jirge magana cikin yare. Annabi yana irin wannan saboda ya ja hankalin mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wani ya ce wallahi alaga wata malam, yanda na ga dare, yanda na ga rana, wallahi haka na ga dare. To tunda tana da istilahi akwai magana ko? To wani da ba da man kaga rana mana kaga dare, yanzu wanda na yanzu anan bai ga dare ba. Yanzu ai anan Najeriya ai dare ne ko? Duk da dai yanzu mun tabbatar a wasu garuruwa nan yammacin mu yanzu rana ce. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan kamar magana ya tsohuwa ko? Da ya tsohuwa ta ce da manzo Allah kai mun addu'a shiga aljanna. Ya ce ayya, ai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. To tsohuwa ta ji kamar ita yar wuta ce take, ta koma gida ta dinga rusa kuka. Kaga za a ga manzo Allah ka ce wata tsohuwa tana kuka ta ce ka ce ba za ta shiga aljanna, ya ce ba haka nake ne ba. Inna insha'na hunna insha'a wajalna hunna abkaran urban atraban. Ai tana budurwa yan shekara 18 ko shekara 25 za ta shiga aljanna. Wata mace ta zo gurin manzo Allah tana ya Rasulullahi mijina ba lafiya. Yace mijin nan naki mai fari a ido. Sai ta je tana buɗe idon mijinta, sai mijin ya ce annabi ya yi miki tauriya ne, ya yi miki mazahu ne, ai akwai wanda ba fari a idonsa. To annabi yana irin wannan. Annabi sai gaskiya yake faɗa, yana yin tauriya sallallahu alaihi wasallama. Tauriya ita ma ana faɗar wani abu amma a cikin wani abu. Misali, akwai wani abu da malaman Hausa suke bugawa, a wai wani ne an sace masa sa, to shi kuma ɓarawan ya kai son gida, to shi masu son suka zo cigiyar son su suna bin sawu. To sai suka samu ɗan ɓarawan ƙofar gida, shi kuma ɗan ɓarawan ashe sunansa Waske. Da aka tsaya da ɗan ɓarawan aka ce kai yaro da Allah jiya ba ga wuce da sabon ce in sai uban ya ce kai Waske me kake a nan? Me yake nufi?
Kar ya faɗa.
A'a, kai Waske me kake a nan? Waske. To kaga tauriya ce domin wata ma'ana ce a cikin wata ma'ana. Eh, wata ma'ana ce a gurin wata ma'ana. Wani bawan Allah ne wasu suka yi su'ul adabi, suke so su yi rashin mutunci, sai ya miƙe a cikin jama'a ya ce to mu mutum gaskiya idan mutum ya ci gaba da haka, mun san a unguwar nan akwai duka wuya. Ko babu?
Akwai.
Wai matasa yake wa igira'i da wannan, yace tun mutum ya sake irin wannan, tun da dai kun san garin nan Kano akwai unguwa duka wuya, akwai sabon sara. Ko duk babu?
Akwai.
Ta kaga magana ce cikin magana. Duka wuya, sabon sara. Eh? To kaga daga nan sai ta gurin gawa kuma.
A duk akwai su a Kano. Akwai duka wuya, akwai sabon sara, akwai gurin gawa. Wata unguwar ma sunanta kuma makara. Yanzu ne aka faɗa a cikin nan?
Kisa.
Gaba ɗaya cikin lissafin ba unguwar nan ake nufi ba. Da duka wuya da sabon sara da gurin gawa da makara huta. An gama karatu kuma. To irin wannan magana cikin magana ita ake kira tauriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani yaƙi da ya fita, wasu ya ci karo da wasu kafirai, sai suke cewa daga ina? Sai ya ce ai mu daga ruwa muke, minal ma'i. Ta suke daga hayin ruwa ake nufi. Ya ce na hannu minal ma'i. Da Allah dan adam ba daga ruwa yake ba, waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. Shi dan duk wata halitta ma, kuma shi dan adam din daman da ruwa aka yi shi. Falyanzurul insanu mimma, falyanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa mimma in dafiqin. To kaga nahnu min alma'i kenan. To wajen tauriya kenan. Annabi yana wannan sai gaskiya yake faɗa. Idan annabi yana magana ga ɗaya gurin, ga abin da muke faɗa mutane a gurin majalisi ko na maulidi ko na kowane irin majalisi, ga daidai gurin shi ma bari mu ja larabcin. Iza takallama daraka jula sa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr. Ko idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, mutanen gurin suna sun kuyar da kansu, suna yin tsit, kai ka ce akwai tsuntsu a kansu, tarkon tsuntsu, tsuntsu ya zo kamawa. Idan annabi ya shiru ta sai su gaba da magana. Annabi yana yin haƙuri daga mutumin da yake wato na karkara wanda ya zo da wauta. Annabi yana haƙuri akan wannan wautan masu wauta, musamman ta nesa. Sauran 'yan mintoci guda 4 zuwa 3 mu takaita insha Allah, saboda ba tsawaita muke ba dama a cikin al'adanmu. Annabi yana yin haƙuri a bisa mai wauta, musamman wanda yake ba shi da wayewa ta cikin jama'a, yakan iya zuwa yi wani abu. To annabi yana dubawa daga ina mutum yake, daga ina mutum yake. In mutum ya yi ma wauta ya kamata ka duba daga ina yake, a cikin al'umma ya rayu ko daga nesa ya zo, ya san abin da ake. Ta nake balarabin ƙauye ya zo ya fitsari a masallacin Annabi ko ba? Sahabbai suka dinga daka tsawa, kai wawa kaza kaza. Annabi ce a ku ƙyale shi. Ya ce a kwara ruwa, ya ce masallaci zikiri ake da sallah, amma ba irin wannan ba. Ya ce a zuba ruwa, kaga hukunce hukunce ya fito. Daga ƙarshe ma da ya ji rahamar annabi ce Allah ka sa shi a aljanna da shi da annabi shi kaɗai. Annabi ce ai ka takaita. To yana da kyau idan za ka yi mu'amala da mutane ka san da suwa kake magana. Wani bai san abin da kake faɗa ba, wani bai zo daidai wannan ba. Shine annabi yana haƙuri da wannan a bisa wautar masu wauta da sakin baki. Saboda haka yan uwa za mu tsaya a nan da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. A wasu maulidai na daban kamar yadda muka faɗa, yan zawiya suna shirya maulidansu. Na alƙawari za mu sake maimaita ko ka'idar zawiya, idan ɗan zawiya ya sa maulidi to ba ma haɗe shi da na wani. Amma idan mutum daga waje yake gayyace mu, to idan akwai na ɗan zawiya sai mun gama na ɗan zawiya, in dama ta samu sai a samu. A barkun badana wal marabi yalma'u.
فهم رأي يلمع البرق يلمع لما بواد ويتهي سبابتا ورقع قدم ساعة الأي يجأ تذكر أيام سبا ويا كرمدا ولا يعق إلا لوعة وتوجه.
Ya isa ka saboda lokaci ya tafi. Muna faɗar ka'idan mu ne, wala Allah wani ya so a zo a yi masa maulidi a gidansa ko a unguwarsa. To ga tsare-tsaren mu, ‘yan zawiya suna sa nasu maulidi, ba ma haɗe musu maulidi a rana ɗaya. Amma idan mutum ya gayyace mu, mu zo mu karanta masa tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wasu sun riga shi, to za mu iya gaya masa an riga shi. Inda na ɗan zawiya an mun tashi daga na ɗan zawiya an kai afuwa sai mu iya zuwa. Yau dai kamar yau 1 ga watan Rabi'u Sani, nawa aka yi yau? Na Malam Umar Mashehu, alhamdulillah gashi mun khattama, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ranar Asabar muna da maulidin Malam Musa Abba, Malam Musa na Abba Al'ansar a wace unguwa? A Gundumi. Ranar Lahadi Ta 3, 4 ga wata, daidai da 30 ga wannan wata na 10, muna da Malam Aminu A Gama a unguwar Gama. Amma faɗi wannan. Akwai ran Litinin, akwai na Malam Abba Ansar a ainihin unguwar Audu Uce, kan titin Audu Uce. Ran Talata akwai na Malam Saraja Rafin Malam can tsakanin bodar Ungogo da Fage. Akwai maulidi a Dawanau a ranar 7 ga wata, ran Laraba kenan, ran 2 ga watan 11. Akwai Alhamis 8 ga watan 4 ɗin nan na Arabiya, daidai da 3 ga watan 11 na miladiya, akwai Malam Buhari a unguwar Rangaza. Sannan ran Juma'a 9 ga wata, daidai da 4 ga watan 11, akwai Malam Kamalu Sani Mai Tifa a unguwar Tudun Wada kusa da makarantar Dangana. Sannan ranar Asabar 10 ga watan 4 ɗin nan hijiriya, 5 ga watan Nuwamba, akwai na madarasar Sahibul Faida, makarantar Zawiya kenan. Sannan ranar Lahadi wacce take 11 ga watan 4, daidai da 6 ga watan 11 na miladiya, akwai wani gidan dagaci a can cikin karamar hukumar Ungogo kusa da bodar Dawakin Tofa. Sannan ranar Litinin 12 ga wata akwai a cikin garin Gezawa, Malam Jafar Gezawa, shi za mu shiga. A ranar Talata kuma ranar 13 ga wata, daidai da 8 ga watan 11, akwai na Arabi Salihu a unguwar Kujalawa. Sannan ranar Laraba 14 ga wata, daidai da 9 ga watan 11, akwai a gidan Alaramma Malam Ibrahim Barazana, Sabo Tudun Wada. Sannan a ranar Alhamis 15 ga wannan wata na Rabi'u Sani muna da maulidi a ainihin gidan su Malam Sarana. Waɗannan su ne muka dan takaita a ciki saboda ya zama da 'yan zawuya sun san inda za a je. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Wala Allah mai kallon mu in ya gayyace mu maulidi zai ji mu nasa ba, ma'ana wannan na iyayen zawuya ne. Amma kamar irin ranar Lahadi aka ga muna da can Kiru Local Government, kuma muna da shiga wasu gurare, amma su ba sai an sa su a nan ba. Wannan na iyayen zawuya ne waɗanda suke kusa insha Allah. Fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Shi Malam Umar Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ji kan magabatansa, ma'ana musamman mahaifinsa da ya rasu, alfarman manzon Allah, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara yadda da shi, Allah ya fi masa kusakuransa. Kuma shi Malam Umar Allah ya ƙara masa albarka cikin nemansa, cikin ziroyinsa, mahaifiyarsa Allah ya saka mata da alhairi. Farmar sayyidul wujudi. Na'am, to akwai kawunsu da wasu masu wannan sungume-sungume suka yi wato ɗauke shi, Allah ya bayyana shi, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Alfarmar sai na rasu waɗannan bala'o'i da ake samu na sace-sace da kashe-kashe da harbe-harbe, Allah ya mana maganin abu. Shi wannan wato ɗan uwa na su Malam Umar za wato sun inna alaina bayana ɗin nan, ko wa duha wal layli idza sajama wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka min al ula wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Allah mun yi tawassuli da wannan sura, Allah ya bayyana shi alfarma alaihi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kuɓutar da shi. Naji kana magana ala gabta malam, akwai abokinku wanda aka harbe shi ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Wannan unguwa ta Rimin Kebe Allah ya kara mata albarka da ci gaba mai ɗorewa alfarman manzo Allah da wannan karamar hukuma ta Ungogo da jihar Kano gaba ɗaya. Duk waɗanda suka halarci wannan guri suka ba mu haɗin kai, Allah ya musu albarka, Allah ya wa neman su albarka. Masu jari Allah ya ƙara musu albarka cikin jarinsu, wanda jarinsu ƙarami ne Allah ya sa ya yawaice albarka, wanda ba su da shi Allah ya ba su, wanda suke neman sana'o'i Allah ya ba su sana'o'i masu albarka. ‘Yan mata masu neman mazajen aure Allah ya ba su mazajen aure na gari. Mazaje samari masu neman aure Allah ya ba su mataye na gari. Allah ya hore musu abin da za su yi aure, su samu gidaje da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ababen hawa masu alkhairi. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Na gani zan takaita a nan sai wasu lokuta ko in ce sai baɗi mun sake dawowa a wannan maulidi da kullum ƙara bunƙasa yake yi. Mun ga ya bunƙasa ya fi na bara cika, to na baɗi Allah ya sa ya fi na bana cika. Haka dai al'amuran suke, muna godiya ga Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.